Gawayi yana daga cikin abubuwan wanda suka zo a ɓangaren jahilci. Jahilci. A yanda kake amfani da gawayi nan, haka yake shiga cikin idanunka, shiga cikin hancinka, shiga ma cikin bakinka, shiga ma kunnenka, yana ma baki.
Kamar yadda yake wa
kamar yadda yake wannan kicin nan.
Jama'a masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Shirin Mabuɗi shiri ne na Arewa da muke tattauna matsalolin da suka addabe mu, wanda kuma muna da ƙofofi da yawa a Arewa da suke a kulle, wanda tunaninmu shine ya za a yi mu buɗe shi su ta hanyar tattaunawa da masana da ƙwararru akan al'amura daban-daban wanda suka shige mana duhu, musamman abubuwan da suka shafi rayuwar mutane ta yau da kullum. Wata magana mai mahimmanci shine maganar gawayi. Maganar gawayi a arewacin Najeriya da ma kudancin tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an kalle ta da idanuwa guda biyu ba da ido ɗaya ba, domin kuwa in ba haka ba za a samu matsala. Saboda haka yasa muka ce bari mu samu wanda yake ƙwararre ne a ɓangaren da ya shafi muhalli domin mu ji shin yaya maganar gawayi yake a Najeriya, abu ne mai kyau ko marar kyau? Abin da muke son mu gane kenan a cikin shirin Mabuɗi na yau. Sunana Usman Kabara kamar yadda na ce, sannan za a iya bin mu a shafukan sada zumunta na a Mabuɗi Show, sannan kuma bayan Mabuɗi Show za a iya kallon mu a ƙawayen talabijin ɗinmu irin su Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Za mu je mu dawo. To kamar yadda na ce, shirin Mabuɗi na yau zai yi magana ne akan maganar gawayi. Yaya ake samun shi? Menene yake faruwa a maganar gawayi? Sannan kuma yana da illa ko ba shi da shi? Abin da muke son mu gane kenan tare da ƙwararren da muka kawo domin tattauna wannan magana. Ina mai muku maraba a cikin shirin Mabuɗi na wannan mako. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke magana?
Tabi Joda.
To Malam Tabi Joda, barka da zuwa cikin shirin A lokacin da muka tattauna da kai a shirinmu na Turanci da na Hausa na ɓangaren siyasa na PAP, ka ɗauko wata magana na maganan gawayi.
Na gode, na gode.
Sai hankali na ya kai kanta, na ce to wannan abu dama ina wucewa kullum zan tafi weekend ko tsakanin Kaduna da Abuja zan gansu a ƙone akan hanya. In na je kwanaki na je su Birnin Gwari na yi wani aiki, duka na ga gawayi buhu buhu, sannan na ga mata yanzu a gidaje suna har da sana'o'insu. Shi sa ce ya kamata mu magana gawayi. Me wannan magana gawayi? Wace shimfiɗa za ka yi mana kafin wannan? Wane ne Tabi Joda, me kake yi?
Ni ne shugaban initiative da ake ce ma 1 Billion Trees for Africa, wanda yake taimakawa ƙasashen Afirka maganan ɓangaren muhalli. Za ka gani ina yawan zama da shugabannin ƙasashe, na tsara yadda za a gyara ƙasashe a ɓangaren muhalli. Misali Ethiopia, Somalia, su Senegal da su Niger da Rwanda, wanda mutane da yawa suke sha'awan zuwa ƙasa, da Kenya da Zimbabwe da Congo. Daga ƙasashe wanda ke yawan aiki da su, ana taimaka musu maganan gyaran ƙasa, lafiyan mutane da zaman tunanin gobe yawwa a ɓangaren muhalli.
Da su, eh.
Saboda in ka lura, aikina yana daga cikin ayyuka wanda ake so a samu ƙasashe suna shina, suna ganewa su kuma suna sa ƙarfi kan abin da ya shafi muhalli, saboda muhalli ba wanda zai iya rayu yau zuwa gobe ba tare da ya shaƙi oxygen ba.
Iska.
Iska.
Numfashin da zaka sha.
Numfashi. To kaga numfashi nan ba a siyanta.
Ya kamata ya zo a tsaftace.
Amma idan ba mu yi hankali ba, lokaci zai zo wanda za a fara siyanta. Kuma ba mu so haka.
Ba a san wannan lokaci.
Shi yasa kaga aiki na, sannan kuma Ni ne ambassador na initiative na shugabannin ƙasashen wanda ake ce Great Green Wall Initiative, wanda yake a Nigeria, a Senegal, a Chadi, Cameroon, Niger, Burkina Faso, Mauritania, Somalia, Ethiopia da Djibouti, da Sudan na kudu da Sudan na arewa.
Arewa, eh.
Kaga ni ne kenan aiki na.
Aikin kenan. To kaga abin da yasa ne wannan tambayar, shimfiɗa tiyata ba mu damar cewa ka san menene muhalli da za mu yi magana a kai. Saboda ya ba ma hirar tamu nauyi. Maganar muhalli, ga wanda yake son ya san maganar 1 billion trees na shuke-shuken ganin bishiyoyi biliyan a Afirka, da maganar Great Green Wall ɗin na bangon, in a fassara kai tsaye za mu nakan ce bangon kore, koren bango. To in mutum yana son ya san wannan, zai je ya iya bin shafukanmu na PAP. Ga mai son ya ga wannan, zai iya bin shafukanmu na PAP domin ganin wannan tattauna da muka yi da kai a can, zai gane duk maganar da za mu yi. Amma yanzu kamar yadda nace, maganar gawayi. A Malam Tabi Joda, gawayi ko ina na waiwaya shine yanzu a arewa. Me za ka fara mana shimfiɗa a maganar gawayi? Menene wai maganar gawayin nan ne?
Gawayi yana daga cikin abubuwan wanda suka zo a ɓangaren jahilci. Jahilci.
To.
Kaga babban jahilci
Babban abu ne. Me yasa ka ce haka?
Yawwa. Na yi amfani da wannan.
Ai ina son kalmar, nauyin kalmar saboda mu gane.
Kalmar nan an san nauyin Matsalar da muke ciki wanda muke amfani da gawayi.
matsalar.
Kaga na ɗaya, ka yadda kake amfani da gawayi, akwai abin da ake ce mishi carbon.
Hayaƙin
Carbon dioxide.
Sinadarin da yake fita ɗin nan na carbon gurɓatacce.
Ba a ganin shi da ido. Amma illa da yake jawo mana ba kaɗan ba.
Gurɓataccen sinadari ne.
Sinadari. Yanzu idan ka tuna lokacin da kake ƙauye, ana yin kicin wanda ana sa Na yawa, ana sa ice a wuta ko na gawayi, sai ga hayaki na wannan ya je sama.
Na murhu. Na gawayi.
Bayan kwana 2 sai ka ga ko ina baki.
Ka ga wata ko yana ce baƙa ƙirin, bangon ya rine.
Kwarai. A yanda kake amfani da gawayi nan, haka yake shiga cikin idanunka, shiga cikin hancinka, shiga ma cikin bakinka, shiga ma kunnenka, yana ma baki.
Kamar yadda yake wa kicin.
Kamar yadda yake wannan kicin nan. Amma don ba ma ganin shi da ido, Ba mu damu ba.
Ba mu damu ba. Tunda ba zan ganka in ce kai ƙirjin ka yayi baki.
Yawwa, gashi. Shi yasa za ka ga wasu mata da yawa haihuwa
Oh, yana hanawa.
yana daga cikin abubuwa guda wanda yake affecting reproductive system ɗin mutum, don yana zuwa kashe wasu cells na cikin jikin mutum.
Injinan da ke haifar da sinadarin cikin jiki na haihuwa da sauransu.
Yawwa, za ka gani yana daga cikin wayannan. Sannan kuma za ka ga gani high blood, ta hawan jini, ka dinga gani a ciwon diabetes, ka dinga jin ciwon hauka.
Diabetes. Ya taɓa ƙwaƙwalwa.
Taɓa ƙwaƙwalwa da kuma cutuka na idanu. Yana daga cikin illolin da ke zuwa bayan maganan ba ɓangaren amfani da Gawayi.
Gawayi. Ɗaya daga cikin illoli.
Ɗaya kenan a gefen illoli wanda yake physically za mu iya gani consequence ba.
Wanda za mu iya gani mu faɗa. Sai mu ga sakamakon kai tsaye ko illar.
Kwarai. Na biyu, wanda yake kuma babbar illa ce, wanda mutane har gwamnati namu ba sa kiran shi illa, amma illa ce. Kaga ice a cikin daji aka tsara.
An sare shi.
An sare shi. Aka zo aka ƙona shi. Lokacin da ake ƙona shi, hayaki ya fito.
Ya je sama.
Ya je sama, ya je ya ƙara canjin canjin yanayi.
Cloud. Gajimare. Oh, yanayi, Yanayi, wannan ce da yake
Yawa, ya je ƙara canjin yanayi. Da ɗaya kenan a cikin wannan ɓangaren da nake magana.
Sannan a zo kuma a kwashi gawayi. Me sunan gawayi a Turanci? Carbon.
Carbon.
Coal ba?
Coal ba, eh.
Coal, carbon.
Sunan shi ainihin ma sunan kenan.
Yawa.
Ba yanda aka saba charcoal.
Sai a je amfani da shi. Kai da kake amfani da shi ko kai da kake yin ɗan sana'a da shi, kana jin daɗi, kana amfani da wani abu. Amma wallahi ka manta cewa wannan lokacin da muke yanzu, a yi shuki a gona ba a samun riba mai kyau. Ba a samun abinci, kayan gona.
Abincin da ya kamata, amfanin.
Amfani. Don me yasa? Don itatuwa da aka tsatsara.
Sare, idan an sare su.
An sare su. Itatuwan nan su ke kawo wa nitrogen wanda yake kama abincin Yawa.
Sinadarin shuka. Abinci.
Abinci.
Na shuka.
Yawa, idan ka shuka gyaɗa, in ba nitrogen a kasa, ba za ta yi ba.
Wanda ƙasar ta, in na fahimce ka, ƙasar ta ɗauki wannan nitrogen ɗin shine wanda kusan abincin da ƙasar ta ci ta bunƙasa, sai abincin ya Shuka ta ci daga nan.
Abincin ƙasa take ci, sai abinci ya fito. Yawa, idan ka shuka gyaɗa, abincin shi nitrogen ne da wasu sauran Sinadarai.
Sinadarai.
Idan ka shuka rake, in ka shuka dankali, duk abinci su kenan. To, itatuwa ne ke janye musu wannan nitrogen, abinci nan ya ije musu a sama su samu iya.
Iya abu.
So idan muka je muka tsara bishiyan, muka ƙona shi, muka yi gawayi da shi, mun cuci gefen samun abinci daga noma.
Bishiya. Noma. Abincin Wanda kuma muke cin abinci.
Wanda kuma muke cin abinci. Shi ne ke jan yunwa. Yanzu idan ka gaya wani cewa gawayi ta sa ana samun yunwa,
Eh, ka ji hauka. Wani ma ka zai ce ka ji Dan bai gane lissafin ba.
To ka gani. Ba zai gane ba. Amma yadda muke tsara wannan abin, ya kamata mutane su gane cewa in za ka ga mai noma sai ya sufa da wuri don ya yi wahala.
Illa. Ya wahala.
Sai ka ga ya gaji, sai ka ga kuma bai samu komai ba, bai samu illa abin da ya kamata ya samu.
Ba. Kuma ga ya wahala.
Daga abin ya yi wahala, gashi kuma ya rage abin nan ɗin shi, gashi ma abinci a ƙarshen babu shi.
An nuna cewa a bincike da yake gabana nan, a Najeriya muna fuskantar babban matsalar muhalli da lafiya da matsalar lafiya, wanda ɗaya daga cikin abin da yake ja, sun ce Afirka gaba ɗaya tana ɗaya daga cikin waɗanda suke samar da gawayi fiye da kowa a duniya, wanda su ne kusan na biyu a nan Najeriya a Afirka. Mu ne na biyu da muke samar da gawayi fiye da kowa, wanda kuma gashi gawayi dai ba abin kirki ba kuma, amma mun fi kowa samar da shi maimakon mun fi kowa samar da shinkafa ko masara.
To,
Menene matsalar?
Na je wani gari a Dubai, za ka ga gawayin da ya fito daga Najeriya.
An kai musu.
An kai musu can. Suna siyan namu, amma su ba sa su ba su tsare nasu ba.
Su ba su sare sun yi bishiyar ba, ba su producing daga wurin
Ba su yi ba, amma sun siya namu.
Da wanda ake kaiwa China.
Sun siya saboda kaga da na fara wannan magana ce babban
Wasu ma zuwa suke Jahilci. Ai shi sa Da abin da zamu buɗe shafin kenan, maganar gawayi jahilci yake.
Jahilci. Jahilci ke kawo. Dan in ba jahilci ba, Ba wanda ya san amfanin ice da zai je tsara ice ya ƙona ta, ya cire wannan gawayin shi, wai je amfani da shi.
Jahilci ne amfani da gawayi. Ya ƙona. To za mu iya cewa
Ka cuci kanka, ka cuci yaronka, ka cuci
Jikoki.
Jikokinka.
To za mu iya cewa kenan amfani da gawayi jahilci ne wannan.
Amfani da gawayi jahilci, babban jahilci ne. Ba Ba jahilci kare ba, babban jahilci.
Babba ma. Amfani da gawayi. Na gane.
Saboda ko gwamnati wanda yake bari a yi amfani da gawayi har a tsara ice daga can da nesa. Menene zan ce, Sarkin Fawa ko Birnin Gwari ko wani Kefi a ko wani Kamaru a Kaduna, a kawo shi har nan Abuja, ya biyo hanya, ya road safety ya gan shi, police ya gan shi, local government ya gan shi, duka mutane manya kuma sun Suna ta wuce juna a hanya.
Sarkin Fawa. Ko su wani Buruku. Su Buruku ɗin da za a gane. Suna ta wuce juna. Da manyan motocin su ga motocin gawayi.
Suna tafiya.
So jahilci ya shafi har da gwamnatin.
To kaga Jahilci ya zagaya haka, ana gani abin da zai cuce mu, an bari yana cin gaba da cutar mu, kuma mutane suka shafi A maganan gawayi an ɗauke ta wani abin mai amfani, ba ta da amfani.
Har cikin gwamnatin. Amma ba a
Kaga na lissafa illoli.
Eh, dama tambayar da zan ma ta gaba kenan, maganan health hazard ka faɗe su. Akwai maganan environmental degradation ne ko? Wanda yake zabge muhalli ne. Yake ƙasa da muhalli.
Kaga Hamada.
Ta yaya?
Hamada abin tsoro ne.
Rairai.
Rairai. Girgizan kasa.
Girgizan kasa, eh.
Kaga yana cikin ruwan sama mai ƙarfi wanda yake wanke wajaje, erosion kenan.
Erosion.
Duk yana zuwa daga ɓangaren tsaren-tsaren itatuwa da ake.
Ba bishiya a
Idan aka tsara bishiyoyi, sai hamada ta zo. Idan hamada ta zo, za a iya yin noma ne? Ko ka yi noma, sai ka dinga zuba taki, sai ka kashe duka kuɗinka kana zuba taki, da taki ɗin ma ba zai ma yiwu ba. Shi yasa yanzu ake wahala. Kaga idan hamada ya shigo, zai hana noma, kuma zai sa zafi. Garin mutane su dinga jin zafi.
Ka ji gari,
gari, gari. Suka ji wani dum, ana zafi. Yanzu ko iskan da za ka shaƙa Ba ta zuwa da kyau.
Haka ji ba ta zuwa da kyau. Ko kana ga shaƙa baka
Yanzu in kai babba kana jin haka, to balle jariri. To a koma maganan da kace degradation ɗin nan. Kaga idan ya zo Sai ya tona ƙasa, rauna ƙasa, ya wanke duka fertilization, duka wannan abin da zai kawo albarkan ƙasa, ya wanke shi.
raunana ƙasa. duk wani abin da zai kawo
Rana kuma ya zo ya kashe wannan microorganisms da suke gyara kasa, su tana ɗin nan da suke cikin, Za su mutu.
za su mutu. Tana, gwazarma,
su ne kaga su suke sa kasa tana ba da haka ne. Kaga shine gefen land degradation, wanda mutane kuma an bari jahilci kuma ta yi cin gaba a wannan gefe. Ba ma kula, ba mu sa ƙarfi hana wannan.
Ba ma yi.
Kaga shekara 2 da suka wuce, an samu mutuwa a Sokoto, a Katsina, a Kano, Jigawa da Borno, sabida rana.
Rana, zafi.
Zafi. Amma ba faɗi. Gwamnati ba faɗi mutane. Sai ka ga wannan lokacin rani nan, ka je asibiti ka ga mutane suna kwance.
Suna kwance warwas. An sha wuya.
Kaga illoli da yake kawo, illa da yawa yake kawo.
Amma ba mu damu ba, mun kau da kai.
Mun kau da kai. Yanzu kuma abinci da muke ci kuma yanzu ba ta da nutrients kamar yadda take da.
Sinadaran gina jiki.
Banza ne.
Duk ya tafi.
Kamar ka ɗauki sasa kana Kana sha.
sha.
Banza ne. Kaga dankali yanzu ba ta da auki.
Ko ɗanɗanon shi a baki ma.
Ka gani? Dan me? Kasan Ta mutu.
ta mutu.
Sabida tsaren-tsaren bishiyoyi da ake yi.
Maganar
kashe kasa. Sannan kuma ina suke zuwa da bishiyoyi nan? Gawayi.
Gawayi.
Za su je. So kun ga gawayi babban Abin jahilci A Najeriya.
ya dai dawo kan jahilcin da ya dawo kan shi. Jahilcin da ya dawo kan shi. Idan ka kalli maganar gawayi, zan ari bakin masu sai da gawayi da masu yin gawayi in ci musu albasa. In na ce maka, haba Malam Tabi, ai wannan gawayin ya samar mana da aka yi, ba mu da abin yi. Maganar kaga akwai maganar level ɗin talauci, akwai maganar kuɗin gas na girki ya yi tsada, ya fi ƙarfin talaka, akwai maganar man ma da zai shigo cikin gari ko cikin ƙauyen shi ma ya zama matsala. In ba mu amfani da gawayi ba, da me za mu yi? In ba mu gawayi mun taimaki talaka ya yi girki ba, me zai ci? Me za ka ce?
To ka gani, shine yana daga cikin aikina, wannan advocacy ɗina. Kaga idan kaga Na zauna da shugabannin ƙasashe, misali shugabannin kasan Madagascar, mun zauna da shi muka ce Tsaren-tsaren itatuwan nan yin gawayi ba ta da amfani.
Wannan tunatarwar. Tsibirin Madagascar.
Akwai hanyoyi da yawa.
Wasu ma suna yi?
Yes, akwai hanyoyi da yawa wanda za a iya yi a samu hanyar cin dafa abinci ba tare da an tsara itatuwa an yi gawayi da shi. Akwai irin gawayin da ake ce mishi renewable briquette. Ana ce mishi briquette. Shi wato Misali, idan aka gama yin noma, wannan Yawa, hannun su abinan
Kirari? Kara, masara ko Tushe-tushen nan.
karan yawa, karan masara. Tushe-tushen nan za a iya a same su.
Oh, tunda dama in aka ciccire akwai kara.
Sai a je ana A nika su. Akwai inda ake nika su, sai a yi shi ya zama kamar gawayi wanda yake ba tare da an tsare bishiyoyi ba.
So kaga karan da za dama cinye shi za a kowa ya shige ƙasa, an yi gawayin da shi.
Yawwa, ta ka gani kuma idan ka je kasuwa, za ka ga an zuba bola da yawa.
Da yawa.
Wannan bola kuma ana tara shi. Akwai hanyar da ake yi a gyara shi, sai a yi niƙa shi ya zama gawayi wanda mutane za su iya amfani da shi a gidajensu. Ka gane? Kuma wannan gawayi ba ta fito da hayaki wanda yake za ka shaƙa, Lafiyayyen gawayi ne.
Za ka shaƙa. So lafiyayyen gawayi ne.
Sannan muna kuma yin magana da gwamnati, gwamnani. Idan ka je Najeriya yanzu, can kasa a kudun Najeriya, za ka ga wajen inda ake cire man petrol, za ka ga gas tana tafiya banza.
Ta sama. Ok, wannan hayakin gas iskan gas da Wutan nan, kamar yadda da a refinery Kaduna za ka yana ta ci.
Wannan hayakin da yake fita da wuta nan. Kaga wutan nan To gas ɗin da ya kamata yana gidajen mutane kenan. Wannan wutan ne ya kamata mutane suke amfani da shi su dafa abinci.
Samar da gas.
To nan an bata tana tafiya a banza, ta tafi iska.
Iska.
Muna kuma kira ga gwamnati a samu hanya wanda za a kama wannan iska, wannan gas ɗin nan, a sa shi cikin kwalabe wanda za a dinga sai da mutane sauƙi.
A yi amfani su yi A sauƙaƙa shi.
Sauƙaƙa shi, inda mutane za su dinga amfani da shi suna dafa abincinsu, suna samun biyan bukatansu a gidajensu ba tare da wahala ba, ba tare da samun illa ba.
Su daina sare bishiya. Ba wahala, hayaki a ido.
Kaga kuma gashi Allah ya bauta mana, Allah kuma ya bamu, muna da wannan dukiyar, muna da wannan a ƙasa kuma gashi nan da yawa.
Na gane. A ƙasa, a ƙasa.
Maimako a bashi yana tafiya a banza, A samu an natsu a kama wannan a gyara, a sa gas ya samu ya je duk gidajen Najeriya inda ake bukatan dafa abinci, sai ka ga su mutane za su daina Ba za su kula gawayi ba.
Bin gari. Ba za ma su kula gawayi ba. Wa zai wannan wahala? Akwai matsalan safarar shi, kamar yadda kace ka gan shi a Dubai, za ka ga in ka je China akwai, in ka je ƙasashe za ka ga ga gawayin, amma an ka daga wani wuri ne. Kamar na san kamar a ƙasar Amurka misali akwai itace da ake amfani da shi wurin ƙuna a ji ɗumi ma da sauransu, amma shi daban ma kamar suke shuka shi. Akwai yadda za a yi a magance wannan maganan, kaga an ce wasu mutanen China sun zo an ƙona daji a kudu ko a arewa, an sayi gawayi an yi China da shi, wannan illegal exportation ɗin?
Ba ma illegal exportation kuwa kaɗai ba, amma ya nuna ba mu san abin da muke yi ba.
Ta yaya?
To kaga kuma ya koma kan maganar jahilci.
Tunda ba san me ake ba.
Wanda ya shi yana da ice, yana da itatuwa a garin shi, ya ki ya tsara itatuwan garin shi, ya zo a wajen naka ya ce ka tsara naka, ka je kana tsara shi, ka dan ka saida mishi.
Shi kuma ya ƙi sare nashi.
Kuma shi ya ki tsara nashi.
Akwai matsala.
To akwai ilimi a cikin wannan abu?
Babu.
Akwai tunani?
Babu.
Babu tunani. To kaga ya koma maganan jahilci kenan. Muna barin wannan cuta dai ake mana. Kaga cuta nan kuma zai cuce mu, zai cuci jikokinmu da yayanmu.
Yaya, yaya. Idan maganan enforcement, kaga ka ya shigo ciki, saboda gwamnati ita ce za ta iya kila datse a ƙona ɗin a fita da shi kila, saboda kana ga akwai kamar irin dokoki da ya kamata a ce gwamnati za ta iya yi ta ce ka yi kaza, kar a yi kaza, kamar me?
Kwarai kuwa. Na ɗaya, dokoki ba sa aiki ba tare da tsari ba. Kafin ka sa doka, ka tabbata ka sa abin da ake cewa turanci alternative.
Mafita.
Mafita.
Wanda yake shine canjin wannan abu.
Yawwa, to ka gani yanzu idan kafin a sa dokoki nan, a samu a yi promoting kamar inda muke promoting 1 billion trees for Africa, a shuka itatuwa ko ina, a yi ta shuka bishiyoyi nan.
Tasha bishiya biliyan.
Kai kaga America, duk inda ka je America za ka ga bishiyoyi ko ina.
Ko ina bishiya. Kan titi da gidaje. Ko a ƙofar gida- ko a ƙofar gidanka kake.
Kuma baka isa baka isa ko a ƙofar gida baka isa sai ka je wajen local government Ka nemo izini.
Ai ka nemo izini.
a America.
Ko da kai ka shuka ta kuwa. Ko kai ka shuka in dai ka riga ka shuka, haka ne.
Ko da kai ka shuka ta, ka shuka. Kaga lokacin da ka shuka ta, Ba naka ba kuma.
Sassabe ta ma ka sassare gefe
Sai ka tambayi permission, sai ka nemi izini a wajen gwamnati. To me ya hana?
Ba za ka ce ai bishiya ta ce.
To me yasa kaga dan America in ka je cikin forest nasu za ka samu abubuwan da za ka iya ka ci banza.
Sosai kuwa. Tama, ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Ƙwarai.
To shi yasa muke promoting a shuka itatuwa, su ayaba, su mangoro ne, su lemu ne, su lemun tsami ne, su wani, su aduwa ne, su yawa dinya ne, Su gwaiba, duka a shuka ko ina.
Su kurnan nan, su aduwa irin namu na gargajiya. Su gwaiba.
Najeriya a samu abincin itatuwa banza ya zama kamar ruwan sama. Yanzu idan China ya zo neman a tsara itatuwa, sai ka ce musu a'a, ka siya mangoro, ka siya lemu, ka tafi da shi. Ko kuma ka ɗauki lemu, tunda muna da shi banza, ka nika shi, ka mai da shi gawayi.
Gawayin naka, ko ka sai karan dawa.
Ka siya karan dawa, yawa, ka je da shi, ka je kai gawayi da shi.
Kaga an samu kuɗin shiga ma.
To ga An samu.
Kuma ba da illa ba.
Masha Allah. To kaga hanyar da ya kamata, shi yasa wannan abin aikin na shi na yi dedicating rayuwa na akan ina promoting wannan abu.
Wannan abu.
In sa
Shekara nawa yanzu kake fafutuka da wannan abu?
Ya fi shekara 20.
Na ji a hirar ka ce tun jami'a.
Tun jami'a, saboda duk wanda ya san jami'a Ahmadu Bello University, kaga itatuwa ita ce duk Najeriya da aka shuka itatuwa haka. To ni na zauna da vice chancellor, na rubuta mishi letter a lokacin babu computer, na rubuta mishi A biro, a hannu na je na bashi.
Ta hannu. Rubutun biro.
Ina zuwa ma secretary din shi ma ya so ya kore ni. Ya so ya kore ni.
Eh, saboda baka zo da
Na je sau biyu, ban samu daman shiga office ɗin vice chancellor ba. Na je na biyu na samu, sai na ga wani babba yana wuri, ce, "What do you want?" Sai na ba da letter. Vice chancellor na zuwa ya karanta wannan wasika da na rubuta, letter da na rubuta mishi, sai ya zo faculty, "Who is, wane ne Tabi Joda? Wane ne Tabi Joda yana neman na ko ina?" Sai yara suka gani da vice chancellor Sun ɗauka ina da matsala ne, ba su san shi ne ya zo ya kama min hannuna ya ce, "Wannan yaro wallahi insha Allah za ka je da nisa."
kana da matsala. Allah sarki, gashi kuwa.
Haka ya gaya mun. Ya ce, "Wannan yaro za ka je da nisa."
Lokacin wani shugaban? Professor
Shi shugaban university ne.
Oh, shugaban university, A lokacin.
Shi ne vice chancellor, shugaban university.
Wa Professor Shehu Mahdi?
Professor Abdullahi Mahdi.
Ko wani? Oh, Abdullahi Mahdi, sorry.
Abdullahi Mahdi. Shi ne a lokacin ya ɗauki project, ya mai da shi project, ya samu ƙungiyar MacArthur Foundation na US suka fara ba da kuɗi.
Ga ta nan ku ibi yanzu duk bishiyoyi cike.
Yawa, duka wannan bishiyoyin da ake ganin nan na fara campaign ina tun a lokaci.
A lokacin.
In ka je kuma Ethiopia yanzu, kaga suna da Green Legacy Initiative wanda shugaban kasa ne na initiative. In ka je Somalia, na initiating Somalia Green Initiative. Ka je kuma Zimbabwe, the same thing, Green.
ma.
Ka je Rwanda, duk wanda yake sha'awan Rwanda, hannuna na ciki.
Ai, ga ana ta cewa Kigali ta yi kyau, wane ne, wane ne ya fi kowane gari a Afirka kyau?
Wannan aikin yawa inda ayi a Kigali Yanzu Congo, kaga ina aiki tare da minista na Congo sosai, minista na muhalli na Congo sosai, tana so in dinga ba ta shawara. Ina kaga Senegal, kwanan nan na dawo daga Senegal ma. Yawwa, na can Senegal, can Sali.
Idan mun ta san mu same ka ana cewa ka yi tafiya.
To a Mali, in ka je Mali, akwai garin da ake ce Mali kusa da inda River Niger ta fito ɗin nan, Ruwan Niger ɗin nan, Kulikoro ake ce masa, da Segu, da wani gari a Senegal da ake ce masa Casamance.
Ta fito.
Duk wajajen nan da Burkina Faso, da Niger, da Chadi, da Burundi, da Djibouti, da Duka duk na zaga, na yi aiki a wajen, na yi promoting har ma in ka je Djibouti yanzu ma sun daina maganan gawayi.
Duka ka zaga. Gawayi. To yanzu sun sa dokoki.
Saboda sun sa dokoki, Amma kafin sun sa doka sun tabbata cewa an shuka itatuwa wanda mutane za su dinga samu daga wajen ci abinci. Masu sayar da gawayi suna da mafita wanda ba sai sun tsaya akan gawayi ba, za ka iya samu lemu ka sai da shi ka samu kuɗin da ya fi ma kuɗin gawayi.
Za su yi fruits. Haka.
Mai driver wanda yake tuka motan mai ɗaukan gawayi, akan ya ɗauki gawayi yanzu lemu zai ɗauka.
Gara Ba ruwan shi da datti da ƙura.
Ba ruwan shi da wannan.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ga mutane da gwamnati a taƙaice cikin minti 1?
Yau a wajen mutane ina roƙonsu don Allah, na ɗaya, akwai wani aiki da muke yanzu wanda muke kira ga jama'a Su sa hannu su yi sadakatu jariya na shukan itatuwa, especially manya wanda suke da hali, su sa hannu tare da mu, mu samu mu yi shuke-shuke duk jikokin Najeriya, arewan Najeriya.
Game da maganar gawayi.
A samu a shuka ko ina ma, har kudu ma, ko cikin Niger Delta duka muna zuwa. Na je na yi aiki cikin Niger Delta. To kana na ɗaya kenan. Na biyu, don Allah a samu a sa dokoki wanda za su yi aiki, ba dokoki na baki ba. Saboda gaskiya muna cikin illa. Muna cikin illa kuma muna cikin jahilci wanda zai iya kashe mu, inda zai tafi da mu. Bai kamata haka ba. Don yaran mu suka zo suka gaji wannan, an samu kaga idan ka ga Bafulatani na yaki da mai gona, ka je ka duba da kyau. Ice ne, itatuwa ne da aka tsara suka zo aiki, ba ciyawa wanda shanu zai Zai ci ma shuka.
Zai ci maka shuka.
To ka gani yanzu gwamnati su sa ƙarfi kan wannan abin. Jama'a ku sa hannu, ku sa ƙarfi cikin wannan initiative na 1 Billion Trees for Africa wanda muke gabatar da da shi.
Kamar yanzu ni A tsura na zan iya zuwa in ce na ɗau nauyin bishiya ɗaya.
Kamar kai yanzu. Yawa, yanzu idan ka za ka ce
Na sai ɗaya. Mafi karanci bishiya ɗaya zan iya cewa na siya.
Bishiya ɗaya. Yawa.
Na mafi
shuka maka shi ko ma balle ma yanzu lokacin watan azumi, watan rahama. To kaga na biyu za a ci gaba da wannan. Sannan kuma jama'a, kar ku ɗauki gawayi wani abu mai amfana. Ba ta da amfani, illa ce.
Illa ne.
Wallahi in kana son yaranka, kuna son yaranku, kuna son lafiyanku, dan Allah daina amfani da gawayi. Sannan kuma kar ku zaɓi shugabanni wanda ba su sa muhalli a cikin Tsarinsu ba.
tsarinsu.
Idan kuka zaɓe su, ku cuci kanku, an cuci Najeriya, an cuci kasa.
Haka yake.
Da mu sa misali, kamar akwai example wanda na gaya ma ɗazu. Na yi wani initiative na je na samu gwamnan na Niger State, Umar Bago. Na gwada mishi, na ce ga Green Niger Initiative. Ya ɗauki immediately, ya ɗauka. Kaga shi kaɗai.
Kuma Dama akwai Benue da Kogi da Niger, dama suna da babban matsalar climate erosion change
Yawa, suna da shi. Kaga shi kaɗai a cikin gwamnonin Najeriya wanda na yi magana da su.
kaɗai. Shi kaɗai ya amfani da shi.
Bago kaɗai ne ya ɗauki wannan Ya yi immediately, ya kafa kwamiti ce a fara yin wannan abin, har ya kawo mutane daga kasan waje, har ya je can Dubai, ya je ya samu investors wanda suka zo yanzu suna investing a Niger State akan wannan abu.
Yayi.
Kuma wannan initiative ya kawo ayyuka a wajen matasa. Ya sa matasa sun samu yau COP 28.
Na gan shi a wani irin COP menene da ake COP 28 ɗin ne, na ga ya je.
COP 28 na Dubai, yawa. Ai tare da shi muka je. Tare da shi muka je, ya je ya haɗu da manya, ya haɗu da masu kuɗin duniya, ya kira su cewa to ga opportunity, ku zo ku investing akan carbon, ku zo kuma an investing akan carbon ana shuke-shuke itatuwa. Shine kuma na gaya mishi cewa ka ɗauki wannan abin ka sa gaba. Kun ga yanzu ana kiran shi Farmer Umar Bago.
Umar Bago, haka ake cewa.
Saboda ya ɗauki wannan serious. To kaga leader.
Ya zama Manomi Umar Bago.
To kaga irin wayannan shugabanni ya kamata muna zaɓen su, muna sa su samu su yi gaba, su samu su samu su je gaba, saboda su suna Hangen nesa.
Suka samu harkar da za su hangen nesan nan.
Suna daga ciki wanda za su cire mu daga wannan jahilci da muke ciki kuma da illa da muke fuskanta wanda ba ta da kyau. Kuma dan Allah ministoci, gwamnoni, kwamishinoni,
kwamishinoni, ciyamomi, duk
ciyamomi, daraktoci, su sakatarici, dukansu muna so da Allah su sa hannu. Ko kamfani ɗinka petroleum wani abu ne, to in baka shuka itatuwa ba, ina za a samu mai gobe? Kaga shi yasa muke kira ga dukansu su sa hannu, Su sa hannu da mu, yawa, su sa hannu da mu.
Ayi. Kuma ka a bari a sare su. Bari a ƙona. Eh, haka.
Mu riƙe hannu mu pushing wannan initiative a gan Najeriya nan da shekara 5 masu zuwa, a gan Najeriya ta canza.
Ta canza.
Yaro na tafiya cikin daji yana jin yunwa, Cirin wani abu, ba zai je sata ba.
Zai iya cin wani abu.
Yaro ya zo nan ya gama cin abinci sai kwanta a inuwan bishiya, ba zai tunani da ba zai tunani da ya je ya yi masifa ko ya je ya faɗa ko ya je ya yi shaye-shaye.
Bishiya ya huta. Ko manomi ya yi noma ya
Manomi ya gama noma ya kwanta a ƙarƙashin bishiya ya huta ya bacci akan ya zo na a A cikin ranar da take ko da mata masu zaman gulma ko masu zaman yin komai, dafa abinci, su zauna su samu su yi su yi hira.
Karkashin bishiya, ya huta, ya bacci. Sannan ya gida. Mata masu surfe a gida su yi a ƙarƙashin ko surfe. A ya gindin bishiya. hira Ƙwarai. Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tattaunawa sosai.
Alhamdulillah. To, masha Allah.
Kuma ina fata mutane da yawa kun ɗauki darasi daga cikin maganar wannan gawayin da muke ganin cewa kamar ni ko a gida aka ƙona shi ma ba a sabga da ni, ko turaren wuta ni da ake sa na gawayi ba na son shi, bare wani na girki da sauransu. Allah ka samu dace, sannan kuma mu inganta lafiyar mu saboda lafiyar mu jari ce.
Amin. Amin, amin.
Mun gode sosai, Malam Tabi Joda.
Amin, amin. Na gode, ranka ya daɗe.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, sai mun haɗa wani sabon shirin na Mabuɗi. Kamar yadda na ce, za a iya kallon mu abokanmu na talabijin kamar su Mahasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Sannan kuma a bi shafinmu na YouTube. Za a je a lalibi shirin Mabuɗi sai a yi subscribing. Sannan kuma akwai shafukan sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, duka inda ake iya bi, to za a iya zuwa a lalibi @MabuɗiShow. Salamu alaikum, sunana Usman Kabara.